Mafatihul gaibi abubuwa guda biyar. Sai ya kawo ayan inna Allaha indahu ilmu sa'ati wa yunazzilu al-ghaitha wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun ma za taksibu gadan wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Mu gane, dan mu gane menene bambancin sanin Allah subhanahu wa ta'ala. In an ce Allah shi kaɗai ya san gaibu, shin kuma Allah zai iya itla'in bawansa akan wani abu daga cikin waɗannan? An ce gaibu abubuwa guda biyar. Na farko, sanin ranar tashin kiyama. Ina yawan faɗa wa mutane, hadisin da yawancin mutane ke kafa hujja da shi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai san ranar tashin kiyama ba, ba a tsayawa a kalli hadisin da kyau. Da an tsaya an kalli hadisin a natsa, da an ciri wani karatu ƙari akan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai sani ba. Mala'ika Jibrilu, wannan karatun ya fi shekara 20 muna yi. Mala'ika Jibrilu ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, mutuna, mutuna, bari dan babu halfiya. Duk abin da ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana gaskata shi. In ya ce menene kaza, in ya faɗa sai ya ce sadaqta. Har Sayyidina Umar ya ce fa ajibna lahu yas'aluhu wa yusaddiqu. Kaga ba su ala jahilin ba ne. Mu riƙe wannan, mu guzurin shi cikin abin da za mu shiga. Mu yi guzurin wannan, ba su ala jahilin ba ne, ba tambayan wanda bai sani ba ne, tambayan wanda ya zo koyar da al'umma addinin ta ne. Innahu Jibrilu atakum yu'allimukum. Duk da duka manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam ya karantar, to amma ga yana sai aka ce ya zo yana karantar da ku. To mu yi guzurin cewa ba tambayan wanda bai sani ba ne. Sai mu je wajen tambayar. Akhbirni anis sa'ati, ba ni labari akan ranar tashin kiyama. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'ili. Mun ce ba tambayan wanda bai sani ba ne. Ko? Mun faɗa ba tambayan wanda bai sani ba ne. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda aka tambaya bai fi wanda ya tambaya sani ba. To da zai tsallaka zuwa wata tambaya ce daban. Amma in muka kalli siyakin sai mu gane mala'ika Jibrilu abin da wannan amsan ta nufa a wajensa, sallallahu alaihi wa alihi wasallam baya so tambaya ce daban. Amma in muka kalli siyakin sai mu gane mala'ika Jibrilu abin da wannan amsan ta nufa a wajensa, manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam baya so ya ce date kaza ne ko rana kaza ne tashin kiyama, saboda halitta sai ta shantake abin da siyaki yake nuni da shi. Dan haka ne ya ce, a to haka ne, to faɗa min alamoma, domin wanda bai sani ba ba a tambaye shi alamoma. Faɗa min kaza. Sai ce a'a, ai wanda yake tambaya, wanda ake tambaya bai fi wanda ya tambaya sani ba. Sai ce to ba na alamominta. Ina fata mun fahimta. Ba akhbirni an amaratiha, ba na alamominta. Yanzu mutumin da ya ce bai sani ba, zaka ce kuma ya faɗa alamoma? Tambayar wanda ya ce bai sani ba, za kuma a tambaye shi a ce to faɗa alamoma bayan ya ce bai sani ba? Saboda haka muna buƙatar mu fahimci wannan da kyau.
الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, ina mana fatan alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya gafarta zunubanmu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci da kuma sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. A har kullum muna faɗa wa al'umma cewa mutanen nan ba sa ganin tabbatar da darajar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama za ta yiwu idan ba an ɗau wani haƙƙi na Allah an ba wa manzan Allah ba.
Sallallahu alaihi wasallama. Wannan shine babban abin da muke faɗa, shine babban abin da ke haɗa mu faɗa da waɗannan mutane. Waɗannan mutane masu waɗannan aƙidu na shirka, na kafirci, babban abin da ke haɗa mu da su, suna ganin matuƙar ba a ɗebo an gutsuro wani matsayi na Allah subhanahu wa ta'ala, an ɗauko shi daga Allah an ba wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ba, hankalinsu baya kwanciya. Hankalinsu baya kwanciya, kuma ba sa gamsuwa cewa an san darajar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ko an girmama manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ko an faɗi matsayin manzan Allah. Duk matsayin da Allah ya bawa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, duk darajar da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yake da ita a cikin Ƙur'ani da hadisi, ba sa gamsuwa, ba sa ji a jikinsu abin da ya zo na darajojin manzan Allah da matsayinsa cikin Ƙur'ani da hadisi ya inganta, ba sa ganin wannan ya wadata, sai an ɗebo wani haƙƙi na Allah, an ƙwaci wani haƙƙi na Allah, an kai an ce na manzan Allah ne. To a lokacin ne hankalinsu yake kwanciya, a lokacin ne suke jin daɗi, a lokacin ne suke ganin yanzu sun san darajar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Ku duba ku ga abin mamaki, wai wannan mutum sakataren 'yan tatsi ne, wai wannan mutum shine yake duban idan al'ummar musulmi ya gaya musu cewa ba Allah kaɗai ne ya san date ɗin ranar tashin alkiyama ba, ba Allah ne kaɗai ya sani ba, mala'ika Jibrilu ya san date ɗin tashin alkiyama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shi ma ya san ranar tashin alkiyama. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce masa mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'il, sakataren ‘yan tatsi ne ya ce wannan amsa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayar ba ta nufin cewa da ni da kai mala'ika Jibrilu ba mu san tashin alkiyama ba, Allah kaɗai ya san date ɗin tashin alkiyama. Sakataren ‘yan tatsi ne ya ce ba haka maganar manzon Allah take nufi ba. Maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tana nufin baya so dai ya faɗi date ɗin, saboda in aka faɗi date ɗin tashin alkiyama sai mutane su shantake. Ba wai manzon Allah bai san date ɗin tashin alkiyama ba, manzon Allah ya san date ɗin tashin alkiyama. Shi ma mala'ika Jibrilu yas'alu su'ala alimin ba su'ala jahilin ba ne. Shi ma mala'ika Jibrilu ya san tashin alkiyama, tunda ya san musulunci, ya san imani, ya san ihsani. Da ya ce ya Muhammad akhbirni anil Islam, mala'ika Jibrilu ya san menene musulunci. Da ya ce akhbirni anil iman, mala'ika Jibrilu ya san menene imani. Da ya ce akhbirni anil ihsan, mala'ika Jibrilu ya san menene al ihsan, amma yayi tambaya akan su. To haka ma da ya ce mata sa'a, da mala'ika Jibrilu ya ce manzon Allah yaushe ne tashin alkiyama, menene date ɗin tashin alkiyama, sakataren ‘yan tatsi ne ya ce mala'ika Jibrilu ya san date ɗin tashin alkiyama, shi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya san date ɗin tashin alkiyama, saboda dalilai guda biyu. Dalili na farko, shi mala'ika Jibrilu dama yana tambaya ne su'ala alimin ba su'ala jahil ba. Shi kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ƙi faɗin date ɗin tashin alkiyama saboda kar ya faɗi date ɗin jama'a su riƙe date ɗin su shantake, su jira sai an kusa gab da tashin alkiyama sannan su zama mutanen kirki. To da haka sai manzo Allah ya ƙi faɗin date ɗin. Abu na biyu da zai tabbatar da wannan magana ta sakataren 'yan tatsi ne shine bayan mala'ika Jibril ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yaushe ne tashin alkiyama, manzo Allah ya ce mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'il, sai kuma ya ce akhbirni an amaratiha, ba ni labarin alamominta ko gaya min alamomin tashin alkiyama. Sai sakataren 'yan tatsi ne ya ce wannan dalili ne na biyu da ya nuna cewa ba wai Allah ne kaɗai ya san date ɗin tashin alkiyama ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya sani, mala'ika Jibrilu ma ya sani. Dalili na biyu, Shine an tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kan alamominta. Da bai santa ba, bai kamata a tambaye shi akan alamominta ba. Da aka tambayi manzo Allah cewa ya faɗi alamomin tashin alkiyama, wannan ya nuna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya san alamomin tashin alkiyama, ya san tashin alkiyama, shi yasa ya san alamominta. To ƴan uwa musulmi, na yi mamaki da aka ce Profesa sakataren 'yan Tatsine ya kasa jin kunyar al'ummar musulmi. Ka dubi idan al'ummar musulmi dai, yau shekara 1440 da wani abu Allah ya saukar da Alƙur'ani suke karantawa. Kullum ana cikin karatun Alƙur'ani, ana neman ma'anonin ayoyin Alƙur'ani. Shekara 1000 da wani abu ana rubuta tafsirin ma'anonin maganar Allah. Ka kalli idan al'ummar musulmi, ka ce musu akwai wanda ya san date ɗin tashin alkiyama ba Allah ba. Mala'iku ko mala'ika ya sani, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shi ma ya san date ɗin tashin alkiyama. Wannan ba ƙaramin rashin mutunci ba ne, ba ƙaramin rashin kunya ba ne, ba ƙaramin cin mutunci ba ne da raini. Ka kalli idan musulmi dai ka gaya musu wannan maganar, ba ƙaramin wato gaskiya tsageranci ba ne wannan. Tsageranci ne, iya tsageranci. Ka kalli idan musulmi dai ka ce musu wannan magana, ido da ido ana kallon ka da rana, ba ƙaramin raini ba ne, ba ƙaramin cin mutunci ba ne. Me ka ɗauki al'ummar musulmi da za ka gaya musu wannan magana? Raini ne gagarumi, cin zarafi ne, cin mutunci ne. Ka kalle mu dai ka ce mana akwai wanda ya san date ɗin tashin alkiyama ba Allah ba, gaskiya ka gama raina mana hankali, ka gama raina mana karatu, ka gama raina wa musulmi hankali. ‘Yan uwa musulmi, la haula wala quwwata illa billah. To bari mu bar wa Hamd ibn Sulaiman, bari mu bar wa Imam al-Baghawi cikin Ma'alimut Tanzil, Abu Muhammad al-Husayn ibn Mas'ud al-Baghawi, wanda ya bar duniya hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama tana 516. Tafsirin Bagawi yana daga cikin tafsirai karɓaɓɓu, suka samu karɓuwa wajen al'ummar musulmi baki ɗaya. Bari mu karanta waɗannan ayoyi cikin ƙarshe-ƙarshen Suratul A'raf. Yas'alunaka 'anis sa'ati ayyana mursaha qul innama ilmuha inda rabbi la yujalliha liwaqtiha illa hu thaqulat fis samawati wal ard la ta'tikum illa baghta yas'alunaka ka'annaka hafiyun anha qul innama ilmuha inda Allah walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. Qul la amliku li nafsi naf'an wala darra illa ma sha Allah walau kuntu a'lamu al-ghaiba lastakthartu min al-khairi wama massani as-su' in ana illa nadhirun wa bashirun liqaumin yu'minun. Waɗannan ayoyi guda biyu ba mu za mu fassara ba, ba mu za mu fahimta don raddi ga sakataren 'yan Tatsine ba, wanda shi iya tunaninsa ba za ka girmama manzon Allah ba sai ka sato wasu siffofi na Allah ka jingina wa manzon Allah, to shi ne nan hankalinsa yake kwanciya, yake gamsuwa cewa ya girmama manzon Allah. Ba sa iya gamsuwa su nutsu cewa sun girmama manzon Allah, sun san matsayin manzon Allah, sai ran da aka ɗau wata siffa ta Allah aka ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a nan ne suke jin cewa yanzu ne suka san matsayin manzon Allah. Amma in dai aka ce duk siffofin Allah na Allah ne shi kaɗai, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Annabi Muhammad ba shi da siffa ko ɗaya cikin siffofin Allah. Duk wanda kuma ya bawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama siffa ɗaya cikin siffofin Allah, wannan arne ne mushriki. Ana faɗin wannan maganar, To babu abin da za su kira ka da shi shine cewa baka san darajar manzon Allah ba, kaga ba wahabiye, kaga wanda bai san darajar manzon Allah ba, kaga kaza, kaga kaza. To anan ne za su gama yi maka zagi na duniya, daga nan ma su sallame ka daga addinin musulunci, su kafirta ka saboda baka yadda a ɗauki haƙƙin Allah a bawa manzon Allah ba. Su kuma suna ganin ba a iya girmama manzon Allah sai fa an gutsuro haƙƙin Allah an bawa manzon Allah. Wai akan me muka yi ta faɗa da su ne? Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, cewa ba a neman taimakon kowa cikin bala'i sai Allah. A nan hankalinsu ya tashi, suke ganin wannan maganar za ta hana su addininsu baki ɗaya, addininsu na sato haƙoƙin Allah da bawa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ɗebo siffofin Allah da jingina su zuwa ga manzan Allah. Haka Allah ya siffanta mushrikai, ba sa jin daɗi, hankalinsu baya kwanciya sai an yi haka. In dai ba a saci haƙƙin Allah an bawa manzan Allah ba, ba sa jin daɗi. Wa idza dhukira Allahu wahda ishma'azzat qulubul ladhina la yu'minuna bil akhirah wa idza dhukira alladhina min dunihi idza hum yastabshirun. Haka Allah ya siffanta mushrikai, kuma ba za ka taɓa samun wata magana sama da maganar Allah ba subhanahu wa ta'ala. Wa idza zukira Allahu wahdahu ishma'azzat qulubul ladhina la yu'minuna bil akhirah. In dai aka zo ana ambatan Allah, ana ambatan siffofin Allah da matsayin Allah, ana cewa na Allah ne shi kadai, sai su ji kunci, sai zukatansu su kuntata, sai su ji damuwa. Ishma'azzat qulubul ladhina la yu'minuna bil akhirah, zukatansu sai su rasa yanda za su sa. Babu wanda ya san lokacin da za a saukar da ruwan sama sai Allah. Inna Allaha indahu ilmu sa'a wa yunazzilul ghaitha wa ya'lamu ma fil arhami wa ma tadri nafsun madha taksibu gada wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut inna Allaha alimun khabir. Ai ta cewa Allah, Allah, Allah. Wato duk lokacin da za a zo ana faɗin siffofin Allah subhanahu wa ta'ala, suna jin kunci da damuwa. Wa idza zukira alladhina min duni idza hum yastabshirun. Amma ana satar haƙƙin Allah aka bawa wani Allah, to anan ne suke jin daɗi. Anan sai daɗin duniya ya rufe su, sai murna ta rufe su, sai farin ciki ya rufe zukatansu, in dai aka ɗauki haƙƙin Allah aka bawa wani Allah. Jama'a, bari mu karanta menene ma'anar yas'alunaka anis sa'ati ayyana mursaha qul innama ilmuha inda rabbi la yujalliha liwaqtiha illa hu thaqulat fis samawati wal ard la ta'tikum illa baghta yas'alunaka ka'annaka hafiyyun anha qul innama ilmuha inda Allah walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. La hawla wala quwwata illa billah. ‘Yan wa musulmi, Imamul Bagawi ya ce, ƙauluhu ta'ala, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, yas'alunaka anis sa'ati ayyana mursaha, yas'alunaka, mushrikan Qurayshawa suna tambayarka anis sa'ati, game da tashin alkiyama, ayyana mursaha, yaushe ne date ɗin tashin alkiyama, ai ayyana muntahaha, yaushe ne duniya za ta ƙare, wacce rana ce rana ta ƙarshe a duniya da za a tashi daga wannan duniya a tafi lahira don karɓar sakamakon ayyukan da aka gabatar a duniya. Fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. A yi hisabi, ‘yan aljanna su tafi aljanna, ‘yan wuta su tafi wuta. Wace rana ce ta ƙarshe a wannan duniya da ake rayuwa? Rana tana fitowa ta faɗi, ta fito ta faɗi. Yaushe ne rana ta ƙarshe? Me date ɗin? Wace shekara ce? Ƙala Qatada, shi ma Imamul Bagawi ya ce shi ma bari ya koma wajen magabata waɗanda suka koyi tafsirin a hannun sahabban manzon Allah. Sahabban manzon Allah kuma suka koyi tafsirin daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Qala Qatada, yace Qatada yace qalat Quraishun, Quraishawa ne suka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qalat Quraishun li rasulillah, Quraishawa ne suka ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, inna bainana wa bainaka qarabatan, kaga mu Quraishawa akwai ƴan uwantaka tsakaninmu da kai, fa asirra ilaina mata sa'a, dan haka gaya mana mu Quraishawa a keɓance a asirce.
Gaya mana yaushe ne tashin alkiyama a matsayinmu na ‘'yan uwanka, danginka. Fa anzalallahu ta'ala, sai Allah ya saukar da wannan aya, yas'alunaka anis sa'ati, suna tambayar ka anis sa'ati, yace ya'anil qiyama, suna tambayar ka yaushe ne tashin alkiyama, ayyana mursaha. Qala Ibn Abbas radiyallahu anhu muntahaha. Ayyana mursaha, ay yaushe ne date ɗin tashin alkiyama. Wa qala Qatada, Qatada kuma yace ayyana mursaha ay qiyamuha, suna tambayar ka suna cewa yaushe ne tashin alkiyama. Wa asluhu thabat, wato mursaha sabatuha, yaushe ne tashin alkiyama za ta tabbata, ai mata musbituha ko mata musbatuha, yaushe ne ranar da alkiyama za ta tabbata. Qul, sai Allah ya ce qul, ka ce musu ya Muhammad. Imam al-Baghawi ya ce ai qul ya Muhammad, ka gaya musu ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, inna ma ilmuha inda rabbi. Inna ma adatu hasr, kafatun wa makfufa, adatu hasrin. Ilmuha marfu'un bil ibtida li'anna ma huna harfun kaffa inna anil amal. Idza dakhala ma ala inna wa ba'd akhawatiha yakuffuha anil amal wa takunu adata hasr. Asali yanda ka'idar Larabci take, ita inna tansibul lisma wa tarfa'ul khabar. To amma idan ma alharfiya, wannan ma ɗin in ta shiga takan tare inna ta hana ta aiki. Don haka abin da ya faɗo bayan ma ɗin sai ya zama marfu'un ne bil ibtida, saboda wannan ma ɗin kaffat inna anil amali. Shi yasa an kace inna ma sai ka ce kafatun wa makfufa. Ita ma ɗin ita ce kafatun, ai kaffat inna anil amali. Ma ɗin ce ta zo ta tare inna ta hana ta nasbul lismi wa raf'ul khabar. Kun san inna asali aikin ta kenan, ana sa ta a cikin jumla lismiya, tansibul lisma wa tarfa'ul khabar. Amma ma takan zo sai ta tare, sai ta kuffuha anil amali. Dan haka inna ma kafatun wa makfufa adatu hasrin. Ilmu mubtada'un marfu'un bil ibtida wa huwa mudaf wa damiruha mudafun ilayhi makhfudun bi idafati ilmu ilayhi wa alamatu khafdihi as-sukun wa marfu' wa damiruha muttasilun, damirun muttasilun mabniun ala sukuni fi mawdi'i khafdin bi idafati ilmu ilayhi. Inda rabbi, inda zarfun mansubun ala zarfiyya wa huwa mudaf wa rabbi mudafun ilayhi makhfudun bi idafati inda ilayhi wa rabbu mudaf wa ya'ul mutakallim mudafun ilayhi makhfud wa ya'ul mutakallim mudafun ilayhi mabniun ala sukuni fi mawdi'i khafdin bi idafati rabbi ilayhi wa khabarul mubtada'i mahzufun taqdiruhu mustaqirrun aw istaqarra. Ilmuha mustaqirrun inda rabbi aw ilmuha istaqarra inda rabbi. Abinda Allah subhanahu wataala ya umarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bawa mushrikan Qurayshawa amsa shine inna ma kadai ilmuha, sanin date ɗin tashin alkiyama, inda rabbi, a wajen ubangiji na kadai yake. Ni ban sani ba, ni Annabi Muhammadu ban san ranar tashin alkiyama ba. Ni Annabi Muhammadu ban san date ɗin tashin alkiyama ba. Sanin date ɗin tashin alkiyama na Allah ne shi kaɗai, na Ubangiji na ne. Inna ma adatu hasrin, kaɗai wanda ilimin date ɗin tashin alkiyama yake wajensa, inda rabbi, yana wajen Ubangiji na. Imamul Bagawi, in baka gane ba, sakataren 'yan tatsi ne, mai rusa aƙidun musulunci. Allah ya mana maganinka, Allah ya mana maganinka, Allah ya mana maganinka. In dai Allah subhanahu wa ta'ala shine ya ce, "Ud'uni astajib lakum," to muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo ƙarshenka. Allah ta'ala ya mana maganinka, Profesa, sakataren 'yan tatsi ne, Allah ya mana maganinka. Imamul Bagawi, idan baka gane ba, sakataren Imamul Bagawi ya ce idan baka gane ba, Ista'sara bi ilmiha wa la ya'lamuha illa huwa. Inna ma ilmuha inda rabbi. In baka gane ba, sakataren 'yan tatsi ne. Imamul Bagawi ya ce ista'sara bi ilmiha, Allah kaɗai ne ya san date ɗin tashin alkiyama. La ya'lamuha illa huwa, ba wanda ya san ranar tashin alkiyama sai Allah. Annabi Muhammadu bai san ranar tashin alkiyama ba, mala'ika Jibrilu bai san ranar tashin alkiyama ba, manzon Allah bai san ranar tashin alkiyama ba, mala'ika Jibrilu ma bai sani ba. Wannan shine ma'anar inna ma ilmuha inda rabbi, ista'sara bi ilmiha wa la ya'lamuha illa huwa, inji Imam al-Baghawi. Sai Allah ya ce la yujalliha liwaqtiha illa huwa. Imam al-Baghawi ya ce la yujalliha ay la yakshifuha wa la yuzhiruha. Ba wanda ya isa, ba wanda ya isa ya gano. Saboda ita jumla ta farko ta ce inna ma ilmuha inda rabbi, babu wanda ya san date ɗin tashin alkiyama sai ita jumla ta farko Allah ta'ala ya ce inna ma ilmuha inda rabbi, babu wanda ya san date ɗin tashin alkiyama sai Allah. To kama mai tambaya yayi tambaya, eh, mun ji cewa ba wanda ya san date ɗin tashin alkiyama sai Allah, amma su waɗanda ba su sani ba zai yiwu nan gaba su sani? Eh, mun yadda ba wanda ya san tashin alkiyama sai Allah. To amma akwai wani wanda ba Allah ba da nan gaba shi zai iya sanin date ɗin, yanzu ba wanda ya sani. Eh, ba wanda ya san date ɗin tashin alkiyama sai Allah. To amma wanda ba Allah ba zai yiwu ya sani? Sai nan ma ita ma wannan amsar, ita ma wannan tambayar sai Allah ya bada amsa. Sai Allah ya ce la yujalliha liwaqtiha illa huwa. Imam al-Baghawi ya ce ai la yakshifuha wa la yuzhiruha. Nan gaba kuma ba wanda ya san tashin alkiyama sai Allah. Nan gaba kuma har a tashi alkiyamar babu wani bawa da zai san date ɗin tashin alkiyama. Da tsakanin daga annabawa zuwa mala'iku babu wanda yake da matsayin sanin date ɗin tashin alkiyama, babu wanda ya san wannan. Sanin ranar tashin alkiyama na Allah ne shi kaɗai. Inna ma ilmuha inda rabbi, babu wanda ya san date ɗin tashin alkiyama sai Allah. Idan ya ce mana eh mun yadda, to amma Allah zai iya sanar da wani cikin bayinsa, sai Allah nan ma ya ƙaryata. Allah ya ce ba wanda zan sanar date ɗin tashin alkiyama. La yujalliha liwaqtiha. Allah ya ce ba wanda zan sanar, ai la yakshifuha wa la yuzhiruha. Wanda da bai sani ba kuma daga baya Allah ya tsinkayar da shi date ɗin tashin alkiyama, ya san ranar tashin alkiyama, Allah ya ce babu. La yakshifuha wa la yuzhir, ba la yuzhiruha, babu wanda zai santa nan gaba. Qala mujahidun, Mujahid ibnu Jabr, babban ɗalibin Abdullahi ibn Abbas, yace la ya'ti biha, ai babu wanda kuma nan gaba ƙoƙarinsa zai sa ya gano tashin alkiyama ko Allah ya yi masa baiwar sanin date ɗin tashin alkiyama. Ƙarya ne, ƙarya ne, ƙarya ne, ƙarya ne, ƙarya ne, ƙarya ne. Duk wanda ya ce akwai wanda ya san date ɗin tashin alkiyama ba Allah ba, wannan arne ne, wannan arne ne, wannan arne ne. Duk wanda ya ce ilimin sanin ranar tashin alkiyama, date ɗin tashin alkiyama ba na Allah ba ne kaɗai, na rantse muku da girman Allah, haramun ne ku sake masa kallon musulunci. Haramun ne ka sake masa kallon ɗan uwanka ne musulmi. Duk wanda ya faɗi wannan magana arne ne. La yujalliha liwaqtiha illa huwa. Sai dai in yau ya musulunta, in yau ɗin nan ka musulunta bayan sallar isha, baka da ilimi game da addinin musulunci, to in ka faɗi wannan magana sai mai maka al'uzru bil jahal, sai ai maka uzuri da jahilci a matsayinka na sabon musulunta, hadisu ahadin bil islami, sabon musulunta, shikenan sai mu baka uzuri cewa yau ka musulunta baka sani ba. Auna sha'ata bi badiyatin ba'ida, ko kuma wani wanda ya rayu a wani Ƙungurmin ƙauye wanda babu wani malami da yake iya jan baƙi bare ya fassara. To idan ya zo ya ce akwai wanda ya san tashin alkiyama ba Allah ba, to wannan ko da ku sanin, ko da ku ilimin cewa ba wanda ya san ranar tashin alkiyama sai Allah, ma'alumun min addini bid darurati ne. Wannan lamarin abu ne sananne da ilimin lalura, ma'lumun min addini bid darura. Shi yasa la yu'zaru fihi illa hadith ahdin bil islam aw nashi'an bi badiyatin ba'ida. In kaga an ba mutum uzuri, to yau ya musulunta, sabon musulunta ne. In yayi kwaba a cikin irin waɗannan abubuwan da kowane musulmi ya san su, sai a yi masa uzuri. Amma mutumin da ake cewa wai profesa, mutumin da ake cewa profesa, ake jingina masa haddar Alƙur'ani, har a jingina masa haddar hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yau ya kalli tsabar idan musulmi ya ce musu akwai wanda ya san gaibu ba, akwai wanda ya san ranar tashin alkiyama ba Allah ba, na rantse da girman Allah wannan kafirci ne. Na rantse da girman Allah da ya busa min numfashi, wannan kafirci ne. Wallahi, tallahi, billahi, wannan maganar kafirci ne. A'a, Allah ya ce la yujalliha li waqtiha illa huwa. Mujahidun ya ce ai la ya'ti biha, babu wanda nan gaba zai san tashin alkiyama. Idan yanzu baka sani ba, to nan gaba za mu sani mu bayin Allah. Allah ya ce duk ba mu san gaibu ba, da mala'ikunmu da annabawanmu da manzanninmu da salihanmu da waliyanmu da ‘'yan iskanmu da nagarinmu da kafiranmu da muminanmu da mutanenmu, wani ya san gaibin? Allah ya ce babu, babu wanda za a samu nan gaba ya san gaibu. Sanin ranar tashin alkiyama na Allah ne shi kaɗai. La yujalliha li waqtiha illa huwa. In baka gane ba, Allah ya ce saqulat fis samawati wal ard. Saqulat, Allah ta'ala ya ce saqulat fis samawati wal ard. Menene ma'anar saqulat fis samawati wal ard? Imam al-Baghawi ya ce ai saqula ilmuha wa khafiya amruha ala ahli samawati wal ardi wa kullu khafiyyin thaqilun. Imam al-Baghawi ya ce in ba ku gane ba, saqulat fis samawati wal ard, halittun da suke rayuwa a sama, halittun Allah na sama, mala'iku da abin da ba mu sani ba cikin abin da Allah ya halitta a sama, wal ardi, da halittun da Allah ya halitta a doron ƙasa, saqulat ay saqula ilmuha wa khafiya amruha ala ahli samawati wal ardi. Sanin date ɗin tashin alkiyama ya fi ƙarfin halittun da suke sama, ya fi ƙarfin halittun da suke ƙasa. Sanin date ɗin tashin alkiyama ya fi ƙarfin mala'iku, ya fi ƙarfin annabawa, ya fi ƙarfin mutane, ya fi ƙarfin aljanu, ya fi ƙarfin kowa a sama da ƙasa. Sanin date ɗin tashin alkiyama ya fi ƙarfin mala'ika Jibrilu. Sanin date ɗin tashin alkiyama ya fi ƙarfin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sanin date ɗin tashin alkiyama ya fi ƙarfin annabawan Allah gaba ɗayansu. Sanin date ɗin tashin alkiyama ya fi ƙarfin mutane da aljanu gaba ɗaya. Saqulat fis samawati wal ard. Sanin tashin alkiyama ya fi ƙarfin mutanen sama da ƙasa, ya fi ƙarfin halittun sama da ƙasa. Allahu akbar. Yace qala al-Hasan yaqulu idza jaa saqula, yaqulu idza jaa saqulat wa azumat ala ahli samawati wal ard. Allah ta'ala yana cewa sanin date ɗin tashin alkiyama ya fi ƙarfin halittun sammai, ya fi ƙarfin halittun da suke doron ƙasa. Allah ya ce la ta'tikum illa baghta. Tashin alkiyama ba zai taɓa faruwa ba illa baghta. Bagawi ya ce faj'atan ala ghafla, faj'atan ala ghafla. Tashin kiyama ba zai taɓa faruwa ba sai kawai ba a zata ba, ba a tsammani ba, ba zato ba tsammani, ala ghaflatin, ba a ankara ba alkiyama za ta tashi. Ba a ankara ba alkiyama za ta tashi. Wai abin takaici, abin bakin ciki, wai yau Wai mu ne muke kumfan baki, muke tada jijiyar wuya don mu ƙwato wannan aƙida ta cewa wai ba wanda ya san date ɗin tashin alkiyama sai Allah. Kun san jama'a, muna cikin wani mawuyacin hali? Wai mu gyara aƙidar cewa Allah kaɗai ya san date ɗin tashin alkiyama. Mala'ika Jibrilu, sanin date ɗin tashin alkiyama ya fi ƙarfin mala'ika Jibrilu. Sanin date ɗin tashin alkiyama ya fi ƙarfin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sanin date ɗin tashin alkiyama ya fi ƙarfin annabawan Allah gaba ɗayansu. Sanin date ɗin tashin alkiyama sai Alwahidul Qahharu, sai Allah kaɗai, jalla jalalu wa azuma sultanu, wahdahu kuma la sharika lahu, shi kaɗai kuma babu abokin tarayya, buwayi gagar misali. Shi kaɗai ne ya san gaibu, shi kaɗai ya san date ɗin tashin alkiyama. Lamarin sanin date ɗin tashin alkiyama ya fi ƙarfin duk wanda ka sani. Allah kaɗai ya san date ɗin tashin alkiyama. Wai wannan aƙidar ita ma yanzu sai an yi kokawa za mu tabbatar da ita. Jama'a, kun gane haɗarin waɗannan malamai 'yan bid'a a tsakanin al'umma? Wai wannan aƙidar sai an yi ba ta kashi, sai mun fito mun yi kumfan baki, sai mun tada jijiyar wuya, sai an gwabza rigima, wai kafin mu ƙwato aƙidar cewa Allah kaɗai ne ya san date ɗin tashin alkiyama. Jama'a, kun gane yanayin da muke ciki? Kun gane mawuyacin halin da muka tsinci kanmu a ciki? Wai 'yan bid'a, mushirkan ɗariƙar Tijjaniya, ba abin da suke so su rage mana na aƙidar musulunci. Sai sun rusa mana duk abin da manzon Allah ya zo da shi ya karantar da mu. Sai sun rusa mana duk abin da Alƙur'ani ya zo mana da shi. Shi yasa ana rufe wannan ayar sai Allah ya buɗe wata ayar. Qul la amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha Allah. Qul, Allah ya ce ka gaya musu kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ka gaya musu kai matsayinka baka wuce bawan Allah manzan Allah ba. La amliku, ka ce musu ban mallaka wa kaina ba, naf'an wala darran, amfanarwa ko cutarwa, ni Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba abinda na mallaka wa kaina, ba zan iya amfanar da kaina ba, ba zan iya cutar da kaina ba, bare ku zo ni in amfane ku ko in cutar da ku. Wajen Allah za ku koma, ni ma bawan Allah ne, wajen Allah nake nema. Qul la amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha Allah, illa ma sha Allah. Manzo Allah ya ce ni ma wanda komai. Allah ya ce ka gaya musu kai ma ba ko baka da komai, ka gaya musu kai ma ba komai a hannunka, kai ma bawan Allah ne, Allah kake roƙa, kai ba abun bauta bane, ba a neman komai a hannunka, sallallahu alaihi wasallama. Walau kuntu a'lamul ghaiba, da na san gaibu, lastakthartu min alkhairi wa ma massani su in ana illa nadhirun wa bashirun liqaumin yu'minun. Ka gaya musu kai Annabi Muhammad, ka gaya musu matsayinka, ka gaya musu matsayinka cewa shine kai Allah ya aiko ka mai gargaɗi ga al'umma gaba ɗaya, mai albishir ga waɗanda suka yi imani. Amma baka mallaki cutar da mutane ko amfanar da su ba, baka san date ɗin tashin alkiyama ba, baka sani ba. Wannan ilimin sanin date ɗin tashin alkiyama na Allah ne. Qul inna ma ilmuha inda Allah, inna Allah indahu ilmu sa'a. A wajen Allah kaɗai ilimin tashin alkiyama yake. To jama'a, mu dawo kan wannan hadisi da sakataren 'yan tatsini yake karantawa, yake cewa shekara 20 wai yana bayani, yana so ya bayyana wa mutane ma'anar hadisin shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya san date ɗin tashin alkiyama, mala'ika Jibrilu shi ma ya san date ɗin tashin alkiyama, amma mutane sun kasa nutsuwa su tsaya su fahimci ma'anar hadisin. To bari mu gani daga cikin waɗanda suka kasa nutsuwa su fahimci ma'anar hadisin, hadda Alhafiz Ibn Rajab Alhambali, wanda ya wallafa littafin Jami'ul Ulumi wal Hikam fi sharhi 50 hadith min Jawami'il Kalim. Daga cikin mutanen da suka kasa nutsuwa su fahimci hadisin har da Ibn Rajab Alhambali.
Bari mu duba mu gani shafi na 135. Ibn Rajab al-Hanbali da ya zo yana sharhin wannan hadisi na mata sa'a, ko me ma'anar mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'ili. Subhanallah, bari ku ji. Ibn Rajab ya ce wa baqiyal kalamu ala zikri sa'ati min al-hadith. Ibn Rajab al-Hanbali ba a taɓa yi wa Arba'inan Nawawiyya sharhin da ya kai wannan na Ibn Rajab ba. Bari mu ji. Ya ce abin da ya rage mu yi bayani yau, Ibn Rajab yana da shekara wajen 700 ko 800 yana kwance a cikin ƙasa. Ya ce abin da ya rage mu yi magana da shi, mu yi magana a kai, shine abin da ya shafi mata sa'a. Ya ce fa yaqulu Jibrilu alaihi salam, mala'ika Jibrilu yana tambaya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akhbirni anis sa'a. Yana tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, gaya min yaushe ne tashin alkiyama. Faqala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yace mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'il. Wanda aka tambaya bai fi wanda yake tambaya sanin date ɗin tashin alkiyama ba. Wato ni Annabi Muhammad ban fi ka sani ba. Yace masa mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'il. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yace ni da ake tambaya ban fi ka kai da kake tambaya ta sani ba. Wato ba ni da wani ilimi ƙari akan wanda kake da shi. Wato yanda kai ma ban sani baka sani ba, ni ma ban sani ba. Mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'il. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yace ba ni da wani ilimi ɗoriya akan ilimin da kake da shi. To kai kuma gashi kana tambaya, kana cewa a gaya maka yaushe ne tashin alkiyama. To da ni da kai sawa, da ni da kai duk ɗaya ne, ba mu san date ɗin tashin alkiyama ba. Bari mu ji. Ibn Rajab ya ce ya'ani anna ilmal khalqi kullihim fi waqti sa'ati sawa. Allahu akbar, Allahu akbar. Ibn Rajab ya ce ya'ani abinda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake nufi, ma'anar maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'il, ma'anar wannan magana ta manzon Allah shine anna ilmal khalqi, ilimin halittu gaba ɗaya, kullihim gaba ɗayansu, fi waqti sa'a, game da sanin date ɗin tashin alkiyama, sawa'un ɗaya ne. Wato gaba ɗaya halittu ba su da ilimin yaushe ne ranar tashin alkiyama, da mala'ikunmu da manzanninmu da annabawanmu da salihanmu da waliyanmu da nagarinmu da wanda ba nagarinmu ba, da muminanmu da kafiranmu da masu tsoron Allahnmu da ‘'yan iskanmu da ‘'yan ɗariƙa da ‘'yan Tijjaniya da ahlus sunna, kowa, da mushrikai da masu tauhidi da dabbobi da mutane da aljanu da kowace tsirrai da tsuntsaye da ƙwari, dukkanin halittu ba su san date ɗin tashin alkiyama ba. Sai Ibn Rajab ya ce wa hadha isharatun ila anna Allah ta'ala ista'sara bi ilmiha. Ibn Rajab ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana bayanin cewa babu wanda ya san date ɗin tashin alkiyama sai Allah shi kadai, sai Allah shi kadai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai san date ɗin tashin alkiyama ba. Mala'ika Jibrilu sanin date ɗin tashin alkiyama ya fi ƙarfinsa, ya fi ƙarfin iliminsa. Sanin date ɗin tashin alkiyama ya fi ƙarfin ilimin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sanin date ɗin tashin alkiyama sai ilimin Allah shi kaɗai. Ilimin Allah kaɗai shi ne ya kai ya san date ɗin tashin alkiyama. Amma halittu gabaki ɗaya ba wanda yake da ilimin da zai san date ɗin tashin alkiyama. Sanin date ɗin tashin alkiyama na Allah ne shi kaɗai. Wallahi in baka yadda ba kai arni ne. Wallahi duk wanda bai yadda ba arni ne, ya kafirta. Na rantse ma da Allah. Duk wanda wallahi in baka yadda ba kai arni ne. In baka yadda da wannan maganar ba, wallahi kai ba musulmi bane. To jama'a, bari ku ga Wani jahilci na abin nan, Profesa sakataren 'yan tatsi ne, Prof sakataren 'yan tatsi ne. Bari ku ji wani jahilci da zai sake tabbatar muku da waccan magana da na faɗa cewa mutanen nan ba sa samun kwanciyar hankali sai sun ga an ɗauki wata siffa ta Allah an ba wa manzan Allah. To su wannan shine sanin darajar manzan Allah, su wannan shine mutunta manzan Allah, su wannan shine soyayyar manzan Allah. Amma ka zo ka ce siffofin Allah na Allah ne shi kaɗai, ka tsaya kai ta kokawa sai an tabbatarwa da Allah siffofinsa, ka hana a ɗauki ko guda ɗaya a bawa wani Allah, ka tare, ka ce baka yadda a ɗau wata siffa ta Allah a bawa wani Allah ba, ko manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ba shi da siffa ko ɗaya cikin siffofin Allah. Duk wanda ya bawa manzan Allah siffa ɗaya cikin siffofin Allah arne ne, mushriki ne. To duk wanda ya yi wannan aikin, ya tsaya ya tare, ya ce siffofin Allah na Allah ne, ya hana a saci wani abu na siffofin Allah a bawa wani Allah, to su wannan suna ganin bai san darajar manzan Allah ba, su wannan suna ganin sa a matsayin maƙiyin manzan Allah, su wannan suna ganin sa ba shi da soyayyar manzan Allah. Me haƙiƙanin soyayyar manzan Allah kenan a wajensu? Shine ɗiban siffofin Allah da jingina su zuwa ga manzan Allah. Wannan shine ainihin abin da suke nufi idan suka ce ku ba kwa ƙaunar manzan Allah, ku ba ku san darajar manzan Allah ba. Suna nufin ba ma ba da haɗin kai a ɗebi siffofin Allah a bawa manzan Allah. Ku fahimci abin da suke nufi, ku riƙe wannan a matsayin formula. Ku saurari wannan jawabin.
Maganar kai manzon Allah matsayin da Allah bai kai shi ba. Ina so da kai da malamanka ko da masu duk irin wannan magana, ku je ku nemo mana matsayin da Allah ya kai manzon Allah tukuna. Mu dai abin da muka sani, Allah subhanahu wa ta'ala, ina tunanin ka san Larabci.
Jama'a, dala ku ƙara saurare, ku ƙara sauraron wannan magana ta sakataren 'yan tatsi ne. Abin da na faɗa zai sake fitowa fili, ku ƙara saurare.
Tunda kana karatun Sahihul Bukhari. Maganar kai manzon Allah matsayin da Allah bai kai shi ba. Ina so da kai da malamanka ko da masu duk irin wannan magana, ku je ku nemo mana.
Kun ji maganar kai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama matsayin da Allah bai kai shi ba. Kusan abin da muke ce musu kenan. Muna ce musu ku daina bawa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama sufofin Allah, wannan shirka ne. Ku ajiye manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a matsayin da Allah ya ajiye shi. Matsayin da Allah ya ajiye manzan Allah shine matsayi mafi ƙololuwa, shine matsayi mafi daraja. Duk abin da za ku faɗa akan manzan Allah na darajar manzan Allah, wallahi ba ku isa ku faɗa abin da Allah ya faɗa ba. Duk abin da za ku yi ƙoƙarin faɗa akan darajar manzan Allah, wallahi Allah ya fi ku sanin darajar manzan Allah. Allah ya fi ku sanin darajar manzan Allah. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi ku sanin shi wane ne. Manzan Allah ya fi ku sanin darajar manzan Allah. Allah ya fi ku. Duk yanda kuke so ku kambama manzan Allah, wallahi Allah ya fi ku kambama manzan Allah. Ku dawo kawai ku faɗa abin da Allah ya faɗa akan manzan Allah ya wadatar. Faɗi kawai abin da Allah ya faɗa akan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya wadatar. To kullum abin da muke gaya musu kenan, cewa ku daina kai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama matsayin Allah, wannan shirka ne da kafirci. Ku daina cewa ya san tashin alkiyama, ku daina cewa ya san gaibu, ku daina cewa ana kiransa lokacin bala'i kama yanda ake kiran Allah, ku daina kaza, ku daina kaza. Muna hana su shirka da kafirci, sai su ce wai ba ma ƙaunar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk lokacin da za mu hana su wannan, to abin da za su harbo mana, su jefe mu da cewa ba mu san darajar manzan Allah ba, ko ba ma ƙaunar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. To bari ku ji waɗannan jawaban.
Maganar kai manzon Allah matsayin da Allah bai kai shi ba. Ina so da kai da malamanka ko da masu duk irin wannan magana, ku je ku nemo mana matsayin da Allah ya kai manzon Allah tukuna. Mu dai abin da sani, Allah subhanahu wa ta'ala, ina tunanin ka san Larabci tunda
Ya ce mu fara nemo musu wanne matsayin ne Allah ya kai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. In mun samo matsayin da Allah ya kai manzan Allah.
Matsayin da Allah ya bawa manzon Allah ne, ya ce to shi abin da yake nema a wajenmu, in ji sakataren 'yan tatsini, ya ce abin da yake nema a wajenmu, yauwa, ya ce abin da yake nema mu kawo masa menene, mu kawo masa matsayin manzon Allah ɗin sallallahu alaihi wasallam, to sai mu hana shi tsallakawa. In muka nuna masa matsayin manzon Allah ɗin, to sai mu hana shi tsallakawa. Amma in muka kasa nuna masa menene ƙololuwar matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to kaga ta ina za mu ce kada ya tsallake? Mu ma kanmu ba mu san matsayin ba, bare mu ce to kar a tsallake. To bari mu ji ƙarashin.
A karatun Sahihul Bukhari.
A ko ɗaya.
A'a, ai ba da turanci kake karanta Sahihul Bukhari In na ce ƙala, me kenan?
ba, muna jin kamalan.
Da Allah kar ka ɗauka izgilanci, ba izgilanci ba ne, da inda nake so yi.
Malam, ka gaya mana kawai, lokaci yana.
To alhamdulillah, in na ce ƙala, a zato na ma'anan shi ya ce. In na ce ƙala, ma'anan shi sun ce su biyu. In na ce ƙalu, ma'anan shi sun ce su da yawa.
To mun ji ƙala ya ce shi kaɗai, ƙala sun ce su biyu, ƙalu sun ce suna da yawa. To mu je profesa, bari mu ga inda za ka yi mu.
Shine ma'anansa Alƙur'ani a Larabci. Allah subhanahu wa ta'ala a Qur'ani duk inda ya ce maka Allah da manzan Allah, baya cewa su biyu, sai ya ce shi. Haka manzan Allah shi ma yake yi. Inna ma kana qaulal mu'minina idza du'u ila Allah wa rasulihi, zai ce li yahkuma bainahum, li yahkuma. Li yahkuma zamiri ne na singular. Idan aka kira su zuwa manzan Allah da manzan Allah ya yi masu hukunci, ba su yi masu hukunci ba. Ba liyahkuma bainahum ba. Wa ma naqamu illa an agnahumullahu wa rasuluhu min fadlihi, min fadlihi, ba min fadlihi ma ba. Wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu, ba yurduhu ma ba.
Kun ji ayoyin? Innama kana qaulal mu'minina idza du'u ila Allahi wa rasulihi, sai Allah ya ce liyahkuma. An ce idza du'u ila Allahi wa rasulihi. Allah ya ce maganar muminai idan aka kira su zuwa ga Allah, aka kira su zuwa ga manzan Allah, sai Allah ya ce liyahkuma. Sai aka kawo lamirin ɗaya, ba a ce liyahkuma bainahum ba, ba a ce idan an kira su zuwa ga Allah da manzansa saboda Allah da manzansa su yi hukunci ba, sai aka ce dan yayi hukunci. Ba a ce liyahkuma ba, sai aka ce liyahkuma. To aya ta farko kenan. Aya ta biyu shine faɗin Allah subhanahu wata'ala, wa ma naqamu illa an aghnahumullahu wa rasuluhu, sai Allah ya ce min fadli. Allah bai ce min fadlihi ma ba. Sai me? Sai wace ayar?
Ma bainahum ba. Wa ma naqamu illa an agnahum wa rasuluhu min fadlihi, min fadlihi, ba min fadlihi ma ba.
Yawwa, wa ma naqamu illa an aghnahumullahu wa rasuluhu min fadlihi, ba a ce min fadlihi ma ba, dan lamirin ya koma zuwa ga Allah da manzansa, sai aka kawo lamiri ɗaya irin can liyahkuma. To mu je.
Wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu, ba yurduhu ma ba.
Yahlifuna billahi lakum liyurdukum, sai Allah ya ce wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu. Allah bai ce ahaqqu an yurduhu ma ba, ba a maida lamirin zuwa ga Allah da manzansa musanna da ya haɗa Allah da manzansa ba, sai aka kawo lamirin ya zama guda ɗaya, wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu, ba a ce ahaqqu an yurduhu ma ba. To mu je, bari mu ji me yake so ya kai zuwa gare shi.
Tu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu, ba wa tu'azziruhu ma ba.
Litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu, wa tu'azziruhu, lamirin ɗaya, lamirin mutum ɗaya, ko lamirin da yake komawa zuwa ga abu ɗaya, ba lamirin da zai koma zuwa ga abubuwa guda biyu ba, ba lamirin da zai koma zuwa ga abubuwa guda biyu ba, lamiri mai komawa zuwa ga abu ɗaya. Wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu. To kaga
In ka koma cikin hadisi a cikin Sahihul Bukhari da kake quoting, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah wa rasulahu harrama, harrama.
A cikin Sahihul Bukhari kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce inna Allah wa rasulahu harrama alaikum. Manzo Allah bai ce harrama dan ya kawo lamiri ya koma zuwa ga Allah da manzansa ba. Inna Allah wa rasulahu, kaga biyu kenan ko, Allah da manzansa. To maimakon a kawo lamiri na abu biyu a ce harrama alaikum, sai aka ce harrama.
Ba harrama ba. Dan Allah a koyar da mu wannan matsayin na manzan Allah, sai mu gane inda Allah bai kai shi ba, mu ki isowa wurin.
Ya ce yana da tambaya, a koyar da shi wannan matsayi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. In aka ambaci manzan Allah tare da Allah, maimakon a mayar da lamiri guda biyu su koma zuwa ga Allah da manzansa, sai a kawo lamiri guda ɗaya. Wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu. Innama kana qaulal mu'minina idza du'u ila Allahi wa rasulihi liyahkuma wa ma naqamu minhum illa an aghnahumullahu wa rasuluhu min fadli litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu. Ba a ce wa tu'azziruhu ma ba. Inna Allaha wa rasulahu harrama alaikum, ba a ce harrama alaikum ba. Yace mu gaya masa wanne matsayi ne wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kai wanda ake haɗa lamirin Allah da na manzan Allah sai a mai da shi lamiri ɗaya, sai a mai da shi lamiri ɗaya. Shi Prof sakataren ‘'yan tatsi ne, tambayarsa a nan shi ne, idan mun kasa ba shi amsa akan waɗannan ayoyin da ya janyo, to kenan ya samu babban hujja da ƙwaƙƙwaran dalili na ɗaukan siffofin Allah da bawa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, tunda dai ana haɗa Allah da manzansa a basu lamiri na abu ɗaya. Wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu wa ma naqamu minhum illa an aghnahum Allahu wa rasuluhu min fadli. Sai ambaci Allah, ambaci manzan Allah, sai kuma a bada lamiri ɗaya. To yana ganin shi wannan prof a fahimtarsa da aƙidarsa ta shirka ta Tijjaniya, yana ganin waɗannan ayoyi su ne dalilansu in sun kwashi wani ɓangare na siffofin Allah sun ba wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. To gashi Allah ma da kansa yana haɗa lamirin Allah da na manzansa, Allah yana mai da su kama na abu ɗaya. Allah yana mai da lamirin Allah da na manzan Allah kama na abu ɗaya. Abinda prof sakataren 'yan tatsi ne bai sani ba shine wannan wani hukunci ne a shari'ar musulunci. Wannan abin da ayoyin Alƙur'ani suka zo da shi wani ladabi ne da shari'ar musulunci ta zo da shi, karantarwar manzon Allah ta zo da shi. Akan saɓa wa wannan ladabin ma shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya taɓa yin tsawa ga wani mutum da ya zo yana jawabi. Wannan hadisin yana cikin Musnad na Imami Ahmad. Bari in karanta maka hadisin, zaka fahimce ni, prof sakatare, zaka fahimci abin da nake nufi. Hadisi yana cikin Musnad na Imami Ahmad. Ja'a wafdun ila nabiyyi sallallahu alaihi wasallama. Wasu mutane, wani ayari na wasu mutane sun yi sallama sun zo a matsayin baƙi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da suka zauna, to idan mutane da yawa suka zo ayari guda, yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya saba, sai ya ce musu, to wane ne sifika a cikinku? Wato wane ne zai yi magana da harshenku? Wa zai yi jawabi a madadinku? Shikenan, wane ne man khatibukum, wa zai yi bayanin me ke tafa da ku? Sai suka nuna wani mutum a cikinsu. Shikenan, wannan mutum shine sifika, shi zai yi magana a madadinsu, shi zai faɗi abin da ke tafa da su. Sai wannan mutum ya tashi tsaye zai yi jawabi. Sai ya fara, ya yi godiya ga Allah, ya yaba Allah, sai ya ce may yuti illaha wa rasulahu faqad rashada.
Yace duk wanda ya bi Allah da manzansa to ya kama tafarki madaidaici. Sai ya ce wa may ya'sihima faqad ghawa. Sai ya ce duk wanda ya saba wa Allah da manzansa, wannan ya bata. To sai ya kawo Allah da manzansa a cikin lamiri na tasniya. Wannan kuma rashin ladabi ne ga Allah, shi yasa babu shi a cikin Alƙur'ani. Rashin ladabi ne ga Allah a haɗa Allah da wani a basu damiru tasniya, a bawa Allah da wani lamiri na musanna, lamiri na tasniya na mutum biyu. Wannan rashin ladabi ne ga Allah subhanahu wa ta'ala, shi yasa babu haka a cikin Ƙur'ani. Babu inda Allah ya ce, wato Allah ya kawo huma, wato lamiri na tasniya Allah ya kawo shi cikin Alƙur'ani, kuma wai ana nufin Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda yin hakan, wannan rashin ladabi ne ga Allah subhanahu wa ta'ala, shi yasa babu shi a cikin Ƙur'ani. Wannan mutumin yana cewa may yuti illaha wa rasulahu faqad rashada, duk wanda ya bi Allah da manzansa to wannan ya kama tafarki madaidaici. Sai ya ce wa may ya'sihima, hima ɗin nan damiru tasniya, sai ya haɗa Allah da manzansa ya ba su lamirin musanna. Kawai sai manzan Allah ya fusata sallallahu alaihi wasallama. Sai manzan Allah ya ce bi'sa khatibul qaumi anta. Manzan Allah ya ce Allah wadaran sifiƙa, wannan mai jawabi na Allah wadaransa. Saboda me? Saboda an taɓa Allah, an yi rashin ladabi ga Allah, an kawo lamiri na tasniya, an haɗa Allah tare da wani Allah. Nan take sai manzo Allah ya ce bi'sa khatibul qaumi anta. Prof, sakataren yan tatsi ne, abin da ya shige maka duhu cikin ayoyin da ka karanta, wallahu wa rasuluhu a haqqu an yurduhu, ba a ce a haqqu an yurduhu ma ba, saboda a ce a haqqu an yurduhu ma, a haɗa Allah da manzan Allah a ba su lamiri na tasniya, wannan rashin ladabi ne ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Rashin ladabi ne ga alwahidul qahhar. Rashin ladabi ne ga al'azizul jabbar. Rashin ladabi ne ga alwahidul ahadul fardus samadul ladhi la sharika lahu. A ba a kawo wani a haɗa Allah da shi a ba su lamiri na tasniya. Wannan rashin ladabi ne ga Allah, shi yasa babu shi a Ƙur'ani. Sai a ce wallahu wa rasuluhu a haqqu an yurduhu, sai a kawo lamiri ɗaya. Shikenan fa ya'udu ila aqrabi mazkur, fa ya'udu ila Allah azza wa jalla, li'anna rida Allah huwa rida rasulillah sallallahu alaihi wa sallama, kama anna ta'ata Allah hiya ta'atu rasulillah. Kama yadda Allah ta'ala ya ce may yuti'ir rasula faqad ata Allah. Kama yadda Allah ya ce duk wanda ya bi manzo, duk wanda ya biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to Allah ya yi wa biyayya. To haka duk wanda ya yaddar da Allah, to manzon Allah ya yaddar, kuma duk wanda ya yardar da manzon Allah ya yardar da Allah. Kuma duk wanda ya karɓi hukuncin Allah, to ya karɓi hukuncin manzan Allah. Duk wanda ya karɓi hukuncin manzan Allah ya karɓi hukuncin Allah. Wa ma kana inna ma kana qaulal mu'minina idza du'u ila Allah wa rasulihi liyahkuma. Ba a ce liyahkuma ba, domin da an ce liyahkuma sai mu ce aliful lisnaini damiru tasniyatin ya'udu ala Allah wa rasuli. Subhanallah, subhanallah, tsarki ya tabbata ga Allah. A haɗa Allah da wani Allah a cikin lamiri na tasniya, tsarki ya tabbata ga Allah. Profesa, profesa, profesan ƙarya, profesan shirka, profesan jahilci, profesan kame-kame, profesan kwatance-kwatance, profesan Tijjaniya, profesan shirka, sakataren 'yan tatsine, mai kawo shakku cikin ƙur'ani da hadisan manzan Allah, profesan ruɗu, Profesan hayaniya, profesan jahilci. Wai a gaya masa, a amsa masa, to ga amsa nan. Ai tauhidi ne ya hana ka ga lamirin Allah da manzan Allah a matsayin musanna. Girman Allah da tauhidi shi ne ya hana a haɗa Allah da wani Allah a basu damiru tasniya. Girman Allah ya wuce haka. Shi da Allah shi ne al'ahadul fardus samadu, kuma a zo a haɗa shi da wani a basu tasniya. Shi yasa da wannan mutumin ya tashi zai yi jawabi, yana cewa wa may ya'sihima faqad gawa. Yana cewa duk wanda ya saba wa Allah da manzansa, maimakon ya ce wa may ya'si Allah wa rasulahu faqad gawa, sai ya ce wa may ya'sihima, sai ya yi rashin ladabi ga Allah. Ɗayan ɗaya, ɗayan da yake ɗaya, tilan da yake tilo, wannan guda ɗaya wanda bai da abokin tarayya, al-ahadul fardu samadul ladhi lam yalid wa lam yulad, kuma ka ɗauko wani abin halitta ka haɗa shi da Allah ka ba su lamiri na tasniya, wannan ya ci karo da girman Allah, wannan ya ci karo da sanin girman tauhidi. Shi yasa wannan mutumin yana cewa wa may ya'sihima faqad gawa, sai manzo Allah ya ce bi'sa khatibul qaumi anta, Allah wadaran mai jawabi irinka. To shi yasa ka karanta Qur'ani daga farko har ƙarshe, ba inda aka haɗa Allah da wani Allah aka ba su lamiri na tasniya. Ba inda aka haɗa Allah da wani Allah aka ba su lamiri na musanna. Saboda wannan ya ci karo da girman Allah, ya ci karo da tauhidi, ya ci karo da kaɗaitaka ta Allah subhanahu wa ta'ala. Ko da ko wanda za a haɗa Allah da shi ɗin shine fiyayyen halitta Annabi Muhammadu, bai halatta ba. Bai halatta a bawa Allah da wani Allah lamirin tasniya ba, saboda wannan ya ci karo da girman Allah. Ina fata muna fahimta. To wai shine wai yana ganin wai ya kawo wata tambaya mai wahalar warwarewa, wacce yake ganin ba za mu iya warware masa ita wannan tambaya ba, bari ya jefo tambaya, in mun gaya masa wannan, in mun amsa masa wannan tambayar, to shikenan ya san matsayin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wanda bai halatta ya ƙetare ba. To mun amsa ma. Kaji sirrin ma ashe tauhidi ne. Ashe sirrin da yasa ba a taɓa yi wa Allah lamirin musanna ko da tare da manzon Allah ba ne, ashe sirrin ma tauhidi ne, tsantsar girman Allah ne yasa haka. Ashe tauhidi ne ma yasa, girman Allah ne da girman tauhidin Allah shi yasa ma ba za ka ga Allah an haɗa shi da wani ba. Ko da da manzan Allah ne ba za a bawa Allah da manzan Allah lamirin tasniya ba. Lima yuhimu min at-tasawi. Saboda kace akhadhtu a'taitu zaidan wa amran kitabahuma, a'taitu zaidan wa amran kitabahuma, hadha yuhimu at-taswiya, yuhimu at-taswiya wa yuhimu al-musharaka. Wallahu azza wa jalla ta'ala wa tanazzah, shi kuma Allah ya tsarkaka daga tarayya. Shi yasa ko manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama ba za a haɗa shi da Allah a ba su lamiri na musanna ba. Kaji karatun, kaji yadda karatun yake, profesan shirme, profesan jahilci, profesan shirka, profesan kame-kame, maƙaryaci mara tsoron Allah, ba tsoron Allah ba kunyar musulmi, ba tsoron Allah ba kunyar al'ummar musulmi. To, menene matsayin da manzan Allah sallallahu Allah ya bawa manzan Allah kuma bai halatta a wuce da manzan Allah wannan matsayin ba? Gashi manzan Allah da kansa zai amsa maka wannan, Ibnu Hajar kuma yayi maka sharhi na ita maganar manzan Allah, amsa ga tambayar da profesa sakataren 'yan tatsi ne yayi, Ga amsar daga bakin manzon Allah. Menene matsayin manzon Allah wanda bai halatta a ƙetare wannan matsayin ba? A babi na yabo ga manzon Allah, bai halatta a ƙetare wannan matsayin da Allah ya ba wa manzon Allah ba. Ga amsar wannan tambaya daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ga sharhin maganar manzon Allah daga wajen abin nan Ibn Hajar al-Asqalani. Fathul Bari, Sharhu Sahih al-Bukhari, juz'i na 8, shafi na 67, ƙarƙashin hadisin la tatruni, hadisin Umar Ibn al-Khattab, la tatruni kama atratin nasara Isa ibn Maryam. Nace shafi na 67. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yace la tatruni. Wannan hadisin ya zo min hadisi Ibn Abbas an Umar, daga hadisin Abdullahi ibn Abbas daga Umar Ibn al-Khattab. Manzo Allah yace la tutruni ko la tatruni, la tutruni kama atrat, yace bi dhammi awwalihi, la tutruni min al-itra. Ibn Hajar yace al-madhu bil batili, taqulu atraitu fulanan madahtuhu fa afradtu fi madhi. Idan ka yabi wani mutum, ka wuce iyaka wajen yabansa, kai ƙarya cikin siffofinsa, ka danganta masa wata siffa wacce ba tasa bace, kai ma ka san ƙarya kake yi. Ina ba ta muna fahimta. To wannan shine al-itra, al-itra al-mubalaghatu fil madhi wal kadhibu fihi. A wuce gona da iri, a yi ƙarya a wajen yabo. To sai manzon Allah ya hana sallallahu alaihi wasallama. Ka duba Sahihul Bukhari, kitabu ahadithil anbiya, zaka ga wannan hadisin. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce faqulu Abdullahi wa rasuluhu. To kaji matsayin manzon Allah wanda haramun ne ku tsallake wannan matsayin. Kaga layin da ake ja na matsayin manzon Allah wanda haramun ne ka tsallake wannan matsayin. Matsayin manzon Allah shine manzon Allah bawan Allah ne kuma manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine matsayi mafi ƙololuwa. Duk abin da zaka faɗa a faɗin duniya wallahi yana ƙasa da wannan matsayin da Allah ya faɗa. Wallahi yana ƙasa da wannan matsayin da manzon Allah ya faɗa. Duk abin da zaka faɗa ƙarya kake yi. Wannan shine ƙololuwar yabo ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. In ka tsallake wannan, to sai dai ka koma Kirista, sai dai ka zama Kirista waɗanda garin yabon Annabi Isa suka ce shi Allah ne ko suka ce ɗan Allah ne, suka kafirta gaba ɗaya. Laqad kafara allazina qalu inna Allaha huwal masih ibn Maryam. Waɗanda suka ce Masihu ɗan Maryama shine Allah, Allah ya ce waɗannan sun kafirta, arna ne. Qul fa may yamliku min Allahi shay'an. Qul, ka ce musu, may yamliku min Allahi shay'an, wa ya isa ya taɓuka wani abu in arada ayyuhlikal masiha wa in arada ayyuhlikal masiha ibn Maryama wa umma wa man fil ardi jami'a. Wa ya isa ya taɓuka wani abu duk lokacin da Allah ya yi nufin ya halakar da Annabi Isa, Allah ya yi nufin ya kama Annabi Isa da azaba, ko ya kama mahaifiyarsa da azaba, ko ya kama halittun da suke doron ƙasa gaba ɗayansu da azaba, wa ya isa ya taɓuka wani abu a wajen Allah? Qul fa man yamliku min Allahi shay'an in arada an yuhlika al-masih ibn Maryama wa umma wa man fil ardi jami'a walillah mulku samawati wal ard wa ma bainahuma yakhluqu ma yasha wallahu ala kulli shay'in qadir. Kaji tauhidi. Da aka zo bayanin tauhidi sai aka nuna annabawa ba su da komai, aka nuna annabawa ba kowa bane idan ana maganar haƙƙin Allah, ana maganar matsayin Allah. Da Annabi Isa da mahaifiyarsa Allah ya haɗa su ya ce mal masihu ibn Maryama illa rasulun qad khalat min qablihi rusulu wa ummuhu siddiqa.
Allah ya ce wai meye Masihu ibn Maryama ne da suka je suka ɗauke shi suna bashi matsayin Allah, suna bautarsa koma bayan Allah. Allah ya ce musu wai meye Masihu ɗin nan ne? Wai me kuka ɗauki Masihun ne har kuke bashi matsayin Allah? Mal Masihu ibn Maryama, me Masihu face manzo ne wanda Allah ya girmama shi, Allah ya ɗaukaka shi, ya bashi matsayi na manzantaka. Wa ummuhu siddiqa, ita ma mahaifiyarsa ƙololuwar matsayinta shine siddiqa ce. Shi ma Annabi Isa ƙololuwar matsayinsa shine rasulun. Wannan shine ƙololuwar matsayinsu. In kuka ba su wani abu sama da haka, kuka ce ɗan Allah ne, kuka ce Allah ne, kuka ce ɗayan ukun Allah ne, kuka ɗauki wata siffa ta Allah kuka bashi, wannan kafirci ne. Afala yatubuna ila Allah wa yastaghfiruna? Professor, afala tatubu ila Allah wa tastaghfiru? Professor, afala tatubu ila Allah wa tastaghfiru? Wallahu ghafurur rahim. Professor, afala tatubu ila Allah wa tastaghfiru? Ba za ka tuba zuwa ga Allah ba, ka sauka daga wannan layi na shirka da kafirci, ka canja tunaninka, ka dawo da tunaninka ya dace da ayoyin Alƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, karatu ya ƙare. Allah ta'ala ya datar da mu, Allah ya datar da mu. Za a iya kiran mu WhatsApp call only, WhatsApp call only. WhatsApp call only. A ku yi haƙuri jama'a, ashe ban buɗe data ba. Bari in buɗe datar ita wannan wayar, za ku same mu. To a kira mu WhatsApp call only.
Alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Da wa muke magana?
Kana magana da Huzaifa Ibrahim.
Malam Huzaifa Ibrahim.
Daga nan Alhaji Sani.
Daga ina?
Malam, barka da wannan lokaci.
Barka.
Alhaji Sani.
Kawon Alhaji Sani. Malam Huzaifa, muna maraba da kai. Bismillah.
Ya ayi ya.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Malam, so ni ne tambaya ta.
Kama kana da matsalar network.
An ainihi bata asalin.
Na'am? Me kake cewa?
So, kana ji na, malam?
Yau yanzu muna jin ka, bismillah.
Yawa, na ce ni ƴar tambaya ta ita ce, da Allah ina aka samu
Ina aka samo me?
Daga ina aka samu ta a musulunci?
Menene?
Musabaka ta Alkur'ani.
A'a, haba Malam Huzaifa, muna so kai mana tambaya akan abin da ya shafi karatunmu. Allah ya saka ma da alkhairi.
Eh, ai.
Ya ana wannan magana za ka yi mana maganar wani abu daban. Allah ya saka ma da alkhairi, amma muna kan wannan topic ɗin ne. Da Allah, da Allah duk wanda zai magana kar ya fita daga. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum.
Akwai matsalar network, ko mun ɗaga sai a kasa sauraron mutum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum wa rahmatullah. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Baka jin mu? Wa alaikum salam. Jama'a, akwai matsalar network ne sosai. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Barka da wannan lokaci. Da wa muke magana?
Sunana Mujahid Yusuf.
Mujahid Yusuf daga ina?
Garin Kunya. Daga garin Kunya, ƙaramar hukumar Minjibir.
Daga Kunya Minjibir. Muna maraba da kai, malam. Bismillah.
Wallahi malam, ina yin fatan alkhairi, kuma mun saurari pro amsoshi wanda ka tsuma mu muna jin kan to amma dai
Malam, ba ma jinka, ba ma jinka sosai.
Sai akan
Allahul musta'an.
Wannan program son
Eh.
Saurari bayanai malam, kuma mun gamsu, kuma waɗannan amshi ko mu da muke ɗaliban ilimi wanda ba a san mu ba a duniya za mu iya ba professor wannan amsoshin.
Masha Allah, masha Allah. Jazakumullah khairan.
Wani lokacin kamar yadda mutane da yawa, ko in ce da yawa sun yi maganganu a kansa, Dr. Idris Abdulaziz kafin ya rasu ya ce indini zai yi tuntube domin bai san addini ba. Wallahi har yanzu na kan tuna wannan kalmar.
A bai san addini ba wallahi, jahili ne. Profesa jahili ne, ya tabbata jahili ne. Kaji wai shi shubuha ce da shi, wai a gaya masa wallahu wa rasuluhu ahaqqu ayyurduhu.
Na yi mamaki, wallahi na yi mamaki da na ji kana cewa ga abin da ya faɗa kafin ka kawo muryarsa, na yi mamakin cewa shi zai iya faɗar wannan. To amma alhamdulillah malam.
Masha Allah, masha Allah, jazakumullah khairan. Muna godiya.
Muna godiya. Sannan sai wata magana guda ɗaya, malam.
To bismillah. Eh.
Wallahi nakan bibiyi wasu tsofaffin bidiyoyin ka wanda
Na'am.
Lokacin da
Salamu alaikum, ba mu ji ka ba. Ka ce kana bibiyar bidiyo?
Na'am, ina bidiyon wasu tsofaffin bidiyoyin ka wanda kake gabatar da karatuka na lakcoci da sauran abubuwa a Sudan lokacin ku da su a Sheikh Muzammil Fakiri.
Eh, tsofaffin bidiyo na Sudan da Larabci, eh, muna jin ka.
Wallahi malam, ina jin daɗin bidiyon to, amma a TikTok nake samun yankankun su haka, ba cikakku bane ba. To nakan ji takaici haka, ina son samu cikakkun su to amma ban san inda zan same su ba, sai dai irin ɗan kilif ƙananu haka a TikTok nake dan bibiya. Ina samun su da yawa amma kuma ƙananu ne.
Eh, haka ne. Eh, to ina jin zaka same su cikakku a tashar mu da take YouTube, wacce muka sa mata sunan abin nan da Adda'watu Salafiyya bis Sudan. Adda'watu Salafiyya wani channel ne a abin nan YouTube, zaka samu insha Allah. Za ku To muna godiya sosai, mun gode, mun gode.
Insha Allah zan bi.
Mun gode sosai, Allah ya saka. Jama'a, saboda raunin network, mutane daban-daban suna so su kira, amma kamar akwai issue na network. Akwai issue na network wallahi, amma ya kamata a ce mun ji tsokacin al'umma akan wannan. Yana da kyau to, amma abun ya ƙi yiwuwa, wallahu musta'an. To jama'a, bari mu haƙura mu tsaya a haka. Allah ta'ala ya datar da mu. To ga kamar network ɗin ya dawo. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Hayyakum Allah Sheikh Abu Abdurrahman.
Masha Allah, masha Allah. Mala Habibu ne?
Allah ya saka muku da alkhairi.
Masha Allah.
Da ya sa a mizani malam.
Masha Allah. Bismillah malam.
Mun ji amsa sosai da sosai. Mun ji amsa ga profesa kuma sakataren 'yan tatsine.
Na'am.
Cikin abin da ya jefo na tahaddi. Akarbakallah, wato abin mamaki. Kamar faɗa cewa rai shekara 1000 al'ummar musulmi sun san me suke, amma yau ya zo ya ce wai a bashi abin da ko matsayin da Allah ya kai wanda Annabi sallama bai kai shi ba. Wato kaga da Allah yake cewa afa mai ya khuluqu bai halitta dai da wanda ta ba zai taɓa yiwu.
Afa mai yakhluqu kaman la yakhluq. Na'am.
Sallallahu ta'ala alaihi wasallam, kowa ya san bai ya halitta ba. Halittarsa aka yi.
Na'am.
Iya nan da a ce maka Qur'ani yake, da a ce Professor Qur'ani ke cewa ashe akwai bambanci.
Akwai iyaka kuma.
Na wannan
Kuma.